Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin Fansa, kashi na 28. Faiza ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushi. Ta san Bina akwai abin da take shiryawa, amma bata yi zaton guduwa za ta yi ba, ta ce a fili. "'Yar uwata, ina miki fatan alkhairi a duk inda kike. Allah ya tsare rayuwarki daga magauta, ya cika miki burinki, amin." Sai ta shiga shiryawa sauro-sauro, ta zura doguwar rigar atamfa ta fito falo. Ta sami iyayen nasu duka lokacin Amin su Ma'aruf ita ma ta dawo. Faiza ta gaishe su, kana ta isar masa da saƙon Bina. Sun sha mamaki. Umi ta ce tana murmushi, "Kun ji ja'ira. Ashe ba ta so shine take wani sinne kai irin ta amince. Ai da bata gudu ba duk za mu fahimce ta. Kuma ni bana so tana rayuwar nan ita kaɗai sai ka ce namiji. Shi yasa ma na kawo magana auren kusa yadda za ta natsu guri ɗaya. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Suka amsa da amin, kana suka ci gaba da tattaunawa. Minaji jirgin su ya sauka a Abuja, ta samu hotel ta kwana. Zuwa safiya ta isa filin jirgin ƙasa, ta siya tiket, ta kamo hanyar zuwa Kaduna. Kaduna. Saifullah bai san halin da gidansa ke ciki ba, kuma har lokacin ya ƙi kunna wayar da tsohon layinsa yake. A ranar Monday da ya gabata aka kira shi game da interview da ya yi. Ya samu aikin a nan Open University da ke Rigacikun, cikin ikon Allah har ya soma zuwa. Haka ma Salim ya samar masa wata makaranta a nan kusa da su mai haɗe da boko da Islamiyya. Tun safe sai 5 na yamma daidai lokacin dawowarsa aiki. Cikin kwanakin ya yi masa registration, aka ba shi uniform da komai, ya soma zuwa. Kullum da safe in na gaji ke shirya shi, sai ya kai shi, daga nan ya wuce aiki. In ya dawo sai ya biya ya ɗauko shi su dawo gida. Suna dawowa kuma za su tadda lafiyayyen abinci inna ta yi musu, su ci su ƙoshi su yi wanka. Kana su je masallaci tare, sai su yi isha'i, kana su dawo gida. Sai yi musu lesson na karatu, bayan ya gama masa shi ma ya duba aikinsa a system. Ƙarfe 10 sai su kwanta. Weekend kuma duk yamma suke zuwa wajen shaƙatawa. Daga nan su biya su yi sayayya, sai dare su dawo gida. Haka ya tsara masa rayuwa a sauƙaƙe, babu takura. Sun yi kyau, sun murje, hankalinsa a kwance. Sufyan har wannan lokacin bai sare da kiran wayar Mubina ba, saboda yana ji a jikinsa za su sake haɗuwa, sai dai bai san a ina ba ko a yaushe ne. Haka ya ci gaba da hidimomin sana'arsa domin ba da wata mafita sai shi. Mama kuwa ta samu natsuwa, ba ta da sauran damuwa saboda ba ta sake jin labarin Mubina ba. Haka Sufyan bai sake mata zancenta ba. Yau da sassafe ya fita zuwa shago saboda akwai aikin da ake jira ya gama tun shekaran jiya, don haka bai tsaya ko gurin mai shayi ba, ya nufi shago ya soma aiki. Karfe 10:15 jirgin su Bina ya iso Kaduna. Tun daga Rigasa ta samu taxi ya wuce da ita cikin gari. Ta samu hotel a unguwar Sarki ta sauka. Sai da ta wanka ta karya, kana ta sanya riga da siket na atamfa, ta ɗaura gyale a sama, kana ta ɗauki ƙaramar handbag ta fito ta rufe ɗakinta. Ta tare Napep ya wuce da ita Barnawa. Suna isa daidai ƙofar shagon Sufyan ta ce mai Napep ya tsaya. Ta biya shi kuɗinsa ta sauko tana ƙarewa cikin shagon kallo. Can ta hango shi yana sharce zufa, hankalinsa yana kan wani gen da yake gyarawa. Bata iya matsawa ba daga inda take, ta kafe shi da ido, zuciyarta cike da begensa. Sufiyan nagartaccen mutum ne, ga hankali da natsuwa. Talaka ne mai rufin asiri da zuciyar neman na kansa. Daidai gwargwado yana da zubin halitta mai kyau, ya tara duk wani abu da mace za ta so shi. Da haka kai ne zaɓina. Duk ta yi wannan zancen a ranta, fuskar ta ƙunshe da murmushi. Sufiyan yana dukan wani ɓangaren gen ɗin da wani ƙarfe, sai tsautsayi ya kwaɗa wa hannunsa. Dam ƙirjinta ya buga, har zuciyarta tana jin raɗaɗin abin. Ya ɗago yana ya rufe hannu yana cewa wash, sai caraf suka haɗa ido. Cikin mamaki ya saki ya rufe hannun, ya miƙe jiki a sanyaye. Ya murza ido don ya tabbatar da ita ɗin ce, saboda gani yake kamar gizo take masa. Mina ta murmushi ta gyara tsayuwa tana kallon sa. Sosai Sufiyan ya shiga mamaki. Sai da ya tabbatar da gaske ita ce kafin ya fito da sauri, fuskarsa kamar gonar auduga. Yana yashe baki ya isa wajenta yana cewa, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ma'abociyar kyawun sura. Allah ya sa da gaske ke ɗin ce, ba gizo kike min ba." "Amin wa alaikas salam, nagartaccen namiji. Da fatan na same ka lafiya kamar yadda nake." Saboda farin ciki ya kasa magana, sai murmushi yake zubawa. Fuskarsa kaɗai ya isa ya tabbatar da tsantsar murnar da yake ciki. Mina ta nisa tana cewa, "Na zo maka da kyakkyawan albishir kamar yadda ka buƙata a farko. Na zaɓe ka a matsayin mijin da zan aura, daga yanzu sai ka fara shiri. Ni Bina na kusa zama matarka insha Allah." "Wai da gaske kike yi? Ko dai mafarki nake yi?" "A zahiri kake ganin komai, da gaske na dawo ga masoyina." "Alhamdulillah, Allah ya faranta miki kamar yadda yau kika zo min da albishir. Yanzu daga ina kike?" "Daga Damaturu, na sauka a wani gida. Insha Allah zan riƙa ƙoƙarin zuwa muna haɗuwa har mu gama shirya komai. In komai ya daidaita sai na wuce Kano na sanar da baffana, sai ka tura a maganar auren mu."
Ƙarya kike yi mayya jikar mayu, wallahi ɗana ya fi ƙarfinki, kuma Allah ya kyauta na haɗa zuri'a da ke karuwa. Kin gama gantalinki ki dawo cewar zaki aure ni, zaki aure shi? Wallahi in baki fita daga lamarin yaro na ba, hukuma ce ma za ta raba mu, kai kuma wallahi gwara na tsine maka albarka da ka auri wannan kilakin da ta gama yawon duniya. Maza ka wuce mu tafi gida kafin ta gama lashe kurwarka. Cewar mama a fusace da ta iso inda suke ta ji zancen Bina na ƙarshe. Tuni 'yan gulma suka isar mata da labarin zuwan Bina, shi yasa ta zo a guje kamar guguwa saboda tashin hankali. Ba Bina ba, hatta Sufiyan sun tsorata sosai. Dan jin maganar ta suka yi a saman kansu kamar tarar aradu. Sun kasa cewa komai sai kallon da suke yi kamar TV. Za ka wuce mu tafi ko sai na saba maka? Cewar mama a tsawace. Bina ta danne ɓacin ranta ta ce cikin rawar murya, dan Allah mama, ki bari na auri Sufiyan. Wallahi ina son sa, kuma duk abin da kike zargi a kaina ba haka nake ba. Yi min shiru a shawo, taxi no garage. Kin gama yawon dandi sannan ki ce zaki aure shi? Ke bari ki ji ma naman sa ɗaci gare shi. Ki adana mai tarki. In kuma kin ki wallahi zan tara miki jama'a su jibgi banza. Duk ran da na ƙara ganin ki a unguwar nan wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Kai kuma don ubanka wuce mu je. Mina ta fashe da kuka mai sauti saboda ta kasa danne abin da take ji a zuciyarta. Yau mama ta yi mata zagin da tun da ta zo duniya ba a taɓa jifar ta da shi ba. Da gudu ta wuce kan titi tana kuka tare da tsaida wani mai nafef. Yana tsayawa ta wata ce su je. Kuka take kamar ranta zai fita. Gaba ɗaya ta yi da na sanin dawowar ta Kaduna. Sufiyan kuwa ya kasa daurewa don haka idonsa ke fidda ƙwalla ko hanya baya gani sosai. A haka suka isa gida ya faɗa ɗakin sai rufe tare da fashewa da kuka mai sauti. Mama ta zo jikin ƙofar ta tsaya tana cewa wallahi ko kukan jini za ka yi babu kai ba wannan iskar yarinyar. In kuma ka ce za ka ja da ni sai na tsine maka ka bi duniya ka lalace gaba ɗaya ka koma lahira kana mai kaico. Tana gama zancen ta wuce ta ci gaba da harkar gabanta ko a jikinta zuciyarta cike da tsanar Bina tana la'antar ta. Da ƙyar Bina ta iya kontrolin kanta ta yi shiru. Haka suka isa hotel ɗin da ta sauka ta biya mai nafiyar ta shiga ciki. Bayan sallar magarib ta fita ta nemo giya ta dawo ta sha ta yi tatal. Dama ta kwana biyu bata sha ba tun da ta bar keji. Haka ta kai tsakiyar dare ta kasa rintsawa. Maganar mama ce ke mata gizo a kunne duk kuwa da layin giyar da take yi amma barcin ya ki ɗaukar ta saboda tsantsar damuwa. Sufiyan shine mutum na farko da ya dawo mata son aure a ranta. Sai dai kuma abu ne mai wuya ta same shi. Nan kuwa mama ta shiga tsakani. In har haka ne dole za ta cire tsarin aure a rayuwarta gaba ɗaya. Ta kama abin yi. Nan gaban Allah ya sa mama ta fahimta ta bar su su yi aure. Sai gab da sallar su bi bacci ya ɗauke ta. Haka rayuwa ya ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi har Bina ta cika mako 2 da zuwan ta Kaduna. Dole ta samar wa kanta salama ta saki komai ta soma tunanin sana'ar da za ta kama wanda za ta riƙe kanta. Dan da kunya yanzu ta kira Umma akan tana son kuɗi. Gashi sai kashe na hannunta take yi. A kwanakin da suka gabata kullum take fita ta tari Napep yayi ta yawo da ita cikin garin Kaduna. A haka ne har yayi da ita can rafin Guza suka je hayin Na'iya. Tana ta mamakin yadda ƙwaryar Kaduna take da jama'a sosai. A dawowarsu ne ta ga wani layi mai kyau ta tambaye shi unguwar ya ce mata Sabon Kawo. Ta ce su shiga ya zaga da ita ciki ba musu suka shiga sai kawai ta ji unguwar ya kwanta mata. Har suka zaga ta unguwar Dosa a nan kan hanya ta hango wani salon sai ta ce ya dakata ya jira ta. Ta sauka ta shiga sai ta samu wasu mata uku ana gyara musu kai. Ma'aikatan duk mata ne da uniform a jikinsu ga kuma shugabar wajen a zaune bisa kushin sai taunar cingam take yi tana danne-danne a waya. Lokacin da Bina ta shiga da sallama ne ta ɗago kai sai ta saki abin da take yi ta amsa fuska sake. Suka gaisa kana Bina ta tambayi kuɗin. Bina ta tambayi kuɗin salon ɗin matar ta sanar da ita. Bina ta zauna ta ce a gyara mata kai, ta ciro kuɗi fiye da yadda matar ta ce ta miƙa mata. Dan ta kula da gani matar lashe wani ce. Jikin matar yana rawa ta amsa tana washe baki. Bina ta zauna sai da aka gama wa mata, aka gama wa wata kafin aka fara yi mata. A hankali ta shiga karantar masu aikin da ma yanayin gurin. Ana gama mata ta miƙe ta yi godiya ta fito suka wuce da mai Napep ɗin. Tana ƙarewa unguwar kallo. A nan ne take tambayar sa sunan unguwar ya sanar da ita. A ranar dai Bina ta sha yawo a Napep. Sai gab da magarib ta koma masaukinta ta sallami mai Napep da kuɗi mai tsoka. Kano. Jikin sa Alhaji Maina ya ƙara rikicewa. Gaba ɗayansu wani irin musiba ce ta ƙara sauka a kansu. In suna magana burbur burbur ba a ganewa, harshen su ma yana harɗewa, sannan kuma warin da ke fita daga ciwukansu ya hana kowa saƙat. Da zarar mutum ya shigo ward ɗin sashin da suke, bai ƙara jan numfashi.
Hakan yasa aka kwashe wasu marasa lafiya da suke kusa da ɗakunansu aka mayar da su wani sashi. Sannan mutane in za su shigo duba su sai da face mask. Masu jinya kuwa duk sun kasa zama a ɗakuna, sai dai suka koma zaman waje, lokaci zuwa lokaci suna zuwa duba su. Abu dai ya ci tura, wanda ya sa likitocin gaba ɗaya suka kasa jurewa suka ba su transfer a asibitin da suke daban-daban zuwa asibitin Shika da ke Zaria. Lamarin ya ƙara girgiza iyalansu, suka sanar da juna halin da suke ciki. Duk suka yanke shawarar kai su Zaria a lokaci guda, tunda matsalar su kusan guda ce kuma duk warin da suke yi iri ɗaya ne. Mutane sun nuna jimami sosai don su Alhaji Maina sun zama abin ƙyama da tausayi cikin ƙanƙanin lokaci. A ranar Monday da ya gabata, kwana 2 kenan, suka kai su asibitin Shika. Aka amshe su tare da haɗa su ɗaki guda, gadajen su jere da juna, duk suna kallon junansu, babu halin yin magana. Zuwa lokaci nadama ta kama su, sai dai babu bakin yin istighfari, balle su nemi yafiyar Allah. Ga su dai cikin hayyacinsu amma kuma tamkar sun zauce ne. An hana kowa zama tare da su, cewar akwai wanda za su riƙa kula da su, sai dai an ba wa iyalansu damar zuwa akai-akai suna duba su, shi ma sai da izinin likita. Haka suka tattara suka koma Kano gaba ɗaya suka bar su. Anty Amarya a wannan lokacin suna komawa ta haɗe kayanta duka ta koma gidan iyayenta don ta ƙarasa iddarta a can. Mujahid shi ma ya koma bakin aikinsa, duk da Ummi ta yi masa maganar akan ya ci gaba da kula da kasuwancin babansu. Ya ce zai riƙa dubawa amma a bar waɗanda suke kula da su, su ma su ci gaba da samun na abinci. Ya yi hakan ne don ya guje wa cin dukiyar, don hatta abincin gidan yanzu baya ci. Da umminsu za ta yarda da har gidan ya bari ya bar musu shi ya koma nashi wanda ya gina da gumin halak ɗinsa. Ɓangaren gidan Alhaji Nasir kuwa sun bar gidan da ya ƙone suka koma wani ƙaramin flat da ke gaba da unguwarsu, shi ma duk na Alhajin ne. Musti ya yi ƙoƙari ya sanya masu duk abin buƙata suka ci gaba da manejin rayuwa. Sannan ya ci gaba da kula da sauran kasuwancinsu don samun kuɗin shigowa. Dama tuni aka sauke Alhaji Nasir a muƙaminsa na sanato. Aka ɗaura wani riƙon ƙwarya a madadinsa saboda rashin lafiyarsa. Mami ta kasa gane kan Shukura don gaba ɗaya ta daina walwala. Ko abinci sai ta yi mata da gaske take ci. Duk ta rame ta yi baƙi, sun je asibiti an tabbatar da lafiyar ta ƙalau. Sai suka ci gaba da lallashinta, sun bayar da cewar halin da mahaifinsa yake ciki shine ya sa ta a wannan halin. Wanda ita kuma ba haka ba ne, gaba ɗaya yanzu tunaninta shine ta san inda Saifu yake ta gudu gunsa. Ɓangaren gidan Alhaji Tahir kuwa, Hajiya Binta ta samu dama sai fantamawa take yi. Ta haɗe kan dukiyar Alhajin gaba ɗaya tana hidimomin gabanta. Tunda ta yi jimaminsa da farko ta yakice wa kanta, ta buɗe duniya sabuwa tana cin sa da tsinke. Wani lokacin Salma ce ke tuna mata halin da Alhaji ke ciki. Bai kamata ta riƙa yin wasu abubuwan ba gudun maganar mutane. Da farko za ta yi kamar ta ɗauka, daga bisani kuma sai ta koma ruwa. Kaduna, bayan mako 2. Bina ta kuma shiryawa cikin shirin alfarma ta koma wajen salon ɗin nan. Ta yi sa'a ta samu ogar wajen, ta samu kyakkyawar tarba. Bayan sun gaisa ne sai Bina ta bijiro wa matar cewa tana son koyon salon. Ta gaya mata nawa za ta biya. Mai salon ta nuna jin daɗinta don yadda ta ga Bina ta san za ta tatsi kuɗi. Ta sanar da ita cewar 50,000 za ta koya mata komai da komai a wata guda. Bina ta nuna amincewarta, ta ce ta ba ta akawun namba. Nan take matar ta karanto mata. Bina ta mata transfer. Mima mai salon sai murna take yi tana washe baki tana yi mata godiya. A ranar da Bina bata bar gurin ba sai yamma ta soma koyar aiki. Mima bata yi mata mugunta ba, ta shiga nuna mata komai tun daga farko yadda za ta gane. Tun daga wannan ranar Bina ta samu wajen zuwa a ranakun Monday zuwa Juma'a. Sai nan da nan damuwar take ciki ya ragu sosai. Hatta giyar da take sha ma ta rage, ta mai da hankali sosai domin ta koyi sana'ar hannu. Don ba ta sha'awar yin aikin gwamnati ko wani kamfani duk da tana da takardu masu kyau. Bayan wata guda. A hankali Bina ta zo ta yi mugun sabo da Mima, duk da ta cike adadin kwanakin koyon salon ɗin. Mima ta riƙe ta saboda Bina tana da matuƙar basira. Nan da nan ta ƙware sosai, sannan zamanta a gurin ya ƙara jawo wa Mima customers saboda yadda Bina take tarbar baƙi da kuma nuna haba-haba da su fiye da sauran ma'aikatanta. Hakan ya sa Mima ta yanke shawarar mai da Bina wani ɓangare na wajen salon ɗinta da ke a wani plaza a unguwar Rimi. Kamar wasa kuwa ta yi mata magana, ba musu Bina ta amince da niyyar in ta ƙara ƙwarewa kamar bayan wata guda za ta ware mata albashinta. Bina ta nuna ta gamsu, sai dai a lokacin ne ta sanar da Mima cewar tana neman gidan da za ta kama haya wanda ake samun komai na buƙata a ciki, ko nawa ne za ta biya, saboda inda take zaune a wajen 'yan uwanta ne kuma ba ta jin daɗin su. Na Mima ta tausaya mata kana ta ce za ta sanya wani dillali ya duba mata gida a nan kusa da inda za ta fara aiki. Bayan mako 2.
Abu kamar wasa sai ga Mima ta je sabon wajen da Bina ta fara aiki. Ta sanar da ita cewar an samar mata gida a nan unguwar Rimi, ₦50 ne zai riƙa kawo ta wajen aikin. Sai dai gidan na matan aure ne, self contained jeri uku. Nata ne na ƙarshe a 300,000 saboda an zuba masa komai a ciki, hatta kujeru akwai a falon. Bina ta nuna jin daɗinta, ta mata godiya tun kafin ta gani ta ji wurin ya yi mata. Haka ta raka ta suka je suka ga wajen ya yi musu sosai. Aka haɗa Bina da dillalin ta ba su kuɗinsu, kana suka ba ta key. A nan ne suka yi sallama da Mima, sai ta wuce hotel ɗin da ta sauka tun zuwan ta Kedi. Tana ta cacar kuɗinta, ta kwaso kayanta ta yi sallama da masu wajen don har sun saba saboda jimawar da ta yi a gurin. Ta sauka a sabon gidan da ta kama, ta soma sabon rayuwa. Duk da har tsawon wannan lokacin bata kuma waiwayar Sufiyan ba, tana waya da mutanen Gombe tana jin lafiyarsu. Haka ma mutanen Damaturu tana waya da su yanzu. Sun nuna mata babu komai, sannan duk lokacin da zancen aurenta ya tashi ta sanar da su. Kuma Umma ta ci gaba da tura mata kuɗi, shi yasa bata cikin talauci. Tana rayuwa kamar kowa saboda tana da kuɗi a akawunt ɗinta sosai masu kauri. Bayan mako guda, hankalinta ya dawo jikinta sosai. Ta siya kayan abinci ta jibge ta ta ci mai kyau ta sha mai kyau. Sai dai jefi-jefi tana da ɗaga kwalbar giya, musamman in ta tuno rayuwarta na baya. Sai ta sha don ya kawar mata da damuwar da take ciki. Tana zuwa aikinta kullum banda Asabar da Lahadi. Har Mima sun yanka mata albashi 20,000. Ba don tana buƙata ba, sai don ta tara su su yi yawa yadda za ta ba wa Sufiyan ya yi musu hidimar bikinsu da gumin halak ɗinta. Don har zuwa lokacin ba ta saduda ba akan ba za su yi auren ba. Ɓangaren Sufiyan kuwa,